Fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Askan Afirka TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa. Shirin da ya saba tattaro matsaloli da kuke neman ƙarin bayani akan su a hukunce-hukuncen ibada ko mu'amala ko zamantakewa da ma sabbin matsaloli da ka iya faɗowa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Shirin fatawa na yau ya karɓi bakuncin babban malaminmu, babanmu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda zai amsa muku tambayoyinku na wannan fili insha Allahu. Shek, muna maka lale marhabin a cikin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Yan uwa masu kallo, kamar yadda aka saba insha Allahu a farkon shirin za mu dan nemi malami mana tunatarwa ko da minti 3-4 ne da kuma jan hankali akan abin da zai kare mu a wannan rayuwa. Kana daga bisani sai mu zo fagen tambayoyinku, inda za mu fara da rubutun tambayoyin da kuka turo, sai kuma mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin. Akaram kallo, ma za mu buƙaci a gabatar mana nasiha mu da masu kallo kan abin da ya shafi gyaran ibadunmu da halayenmu da tarbiyyarmu.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Yan waɗannan mun yi magana kaɗai ta Allah bauta, wanda shine rabo duniya da lahira, wanda Allah ya harce mu akai. Tauhidi shine kashin bayan rayuwa. Duniya, zaman lafiya duniya da rabo da lahira, shiga aljanna shine kaɗai ta Allah da bauta. Mun yi bayana kai cewa Allah shine Allah, mu ne bayinsa. Daidai da annabawa, shugaba annabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Ba wani makhlukin da yake gyada Allah. Manzan Allah shine fiyayyen halitta, shi ma sunansa bawa, amma fiyayyen bawa inda Allah ya fifita shi fiye da koni mahaluki. Kuma mumini bai kamata ya zauna a zube shi musulmi na ma bai san me Allah ba. Shi muka ce akwai alamomin da aka gane cewa Allah ne. Shi alamomi abin da Allah ya halitta. Duk inda mutum ya kai da dakikanci da rashin hankali da wuta, alamomi da Allah ya ajiye shi shi ke nuna cewa akwai Allah. Da wanda Allah ya hace sama, ya hace kasa, ya halci yanayi da halittu daban-daban daga bani Adam da tsuntsaye da dabbobi da ruwa da kwanciya kasa da duwatsu da abubuwan da suke raye na susa da ƙananan abubuwan da Allah ya ajiye su da koramai da teku da abin da suke ciki da iska kuma da yake kaɗan da 'ya'yan bishiya, kuma ruwa ɗaya ke zuba amma ɗanɗanansu daban yake, da duk irin waɗannan yake nuna cewa akwai mai shi.
Kwarai, tabbas.
Tun da wannan ginin, Malam Umar, ba za a ce kawai ginin haka aka same shi ba. Ka san dai foundation aka yi, aka zo aka gina.
Sosai.
Allah da ya zo, akwai lokacin da za akwai a ban kasa akwai ciyawa da itatuwa da ruwa, akwai lokacin kuma babu.
Sosai, tabbas.
Akwai lokacin da iska yake kada da yawa, akwai lokacin kuma babu. Akwai dare, akwai rana. Duk waɗannan suna nuna cewa akwai mai shi, shine Allah. Shi sa kowane irin yare yana da sunan Allah ciki.
Allahu akbar.
To dan adam zai cuci kansa da saboda ka kai musulmi, kai ƙoƙari ka gane menene Allah nan. A nan muke kira yan uwa wanda suke da waswasi su guje waswasi. Waswasi haɗari ne. Mutum ya riga ya saba da waswasi zai cutu. Shi sa Kur'anin Allah ya mana tahzir ƙwarai akan waswasi, kuma ya nema mu ringa roƙo Allah kai a cikin mu'awuzatai.
Tabbas.
A gujin da ya zo na neman sarin hasada da sauran halittu, tawassuli suna da ya yi amfani da shi. Kul a'udhu bi rabbin nas. Kaga a nan ya ce bi rabbin nas, ya ce ya neman sar da bi rabbin nas, ubangijin mutane. Bai ce komai ba, ya tawassuli da bi rabbin nas. Malikin nas, shi ya sake tawassuli da malikin nas, ma'ana Ubangiji da ya maliki bani Adam baki da. Ilahin nas, kagin bi rabbi, rabbi, maliki, ilahi, waɗannan sunayen su ne sunaye wanda babu irinsa.
Rabbi, maliki, ilah. Ƙwarai. Na'am.
Rabbi, almalik, ilahi, duk ana tawassuli, bai ce komai ba.
Na'am.
Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, shi ce min sharri ma khalaq, ya min sharri waswasa al-khannas, min shar alwaswasa al-khannas.
Min sharri waswasil khannas. Na'am. Na'am.
Nan sannan tawassulin da ya yi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, duk tawassul ne fa. Me yake so ce? Min sharri waswasa al-khannas.
Wai.
Duk abin da tawassul sunayen da ya yi ilahi, maliki, rabbi, ina sa tawassul ci Allah kiyaye da sharrin waswasi.
Maliki. Na'am.
Da wannan waswasin sun fi biyu ne suke yawa, sun fi dan adam nan sharri abin nan da kuma jinnu.
Na'am. Alji. Na'am.
Min sharri waswasi al-khannas. Shan ya wasafa waswasi sharri ne.
Na'am.
Saboda haka waswasi shi ke kau da mutum bar ma Allah.
Gaskiya ne.
To amma yanzu mutum duk kowa sai bugu ya ce yana fama da waswasi.
Yana fama da waswasi da shi.
Me waswasin? Shi ce ba na iya faɗa. Mai ce waye halci Allah? Musulmi ne faɗa wannan baya jin komai. Allah na waye halce shi? Ah, ka je nisa ce arewa, kudu, yamma, gabas. Nuna mana arewa, iyakaci arewa faɗa.
To ai.
Ka bar sha na Allah. Saman nan ina kana saka ga waye halce, ka yi sha na Allah. Ga yanda duniya ke muna ciki. Ai muna da gabas, damma, arewa, kudu. Karshen su meye?
Ɗan adam bai san wannan ba.
Shi kai bacci.
Bai san wannan ba malam.
Ka ce bon na yadda bon ne bayan sa me? Duniyan kamar bon na yadda, amma bayan bon na menene? Bayan mana menene? Zai nuna cewa kai mahaluki ne, iyakaci kenan.
Gaskiya ne.
Barantana ka ce Allah na wadace shi. Shi Allah da ya hace wannan ka kasa gane arewa, kudu, halittunsa kai ko kar ka nusu.
Halittun nashi ma ba na'am.
Ce gabas na ƙarshen gabas. Ka ce gafa kyawaye kewa zan ka fara daga nan zaka sake dawo wannan mun yadda. Amma bayan wannan kewan da ka yi, bayan wannan da bol yake ciki, duniyan bol yake ciki, me yake ciki, abin da yake ciki, me farkon sa, me ƙarshen sa, menene can, koma me duhu ne, koma me ne, menene ƙarshen sa?
Wane ɗan adam, wane mutum?
To wannan an baka, an jefo maka ka yi wannan tunanin kafin ka yi tunanin Allah yana da farko ko yana da ƙarshe. Gashi shi sa Allah yake nuna cewa halittarsa ya ishe ka kai itibari, ka izina.
Shi yasa sai ya ce la ayatin li ulil albab, la ayatin li qaumin la ayatin li kaza.
Eh, ba kowa ba ne. Shi wani aka maka Allah kana cewa to Allah la Allah wai halce Allah kuma Allah a'a gashi kana kasa, kasan riƙe ka ake yi, can kasan na ƙarshe me shi?
Na'am.
Kaddaranci bon ne, bon ne yana juya cikin wani wannan juya a wajen da ake juya ba shi da iyaka. Iyakan na me? Menene iyakan? An baka dama shekara 1000 ka ta yi,
Ba za a gane komai ba.
da gane ba.
Wa yamsika sama an taqa alal ardi, kuma Allah shi ya riƙe saman bata.
To duk irin waɗannan da ake yi kaɗan aka jefo ma na ilmin Allah.
Na'am.
Barantana ka yi tunanin me Allah haka yi waswasi.
Kaco. Kaco.
Saboda sharin waswasi ba kyau.
Na'am. Na'am.
Saboda ka in kuma kana da waswasin ba shi ne magani shi wannan aya. Kullum ka ringa yi kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ka ringa wannan tawassuli.
Na'am.
Shan lai shi da ke. Mun yi wannan akan tauhidi, kada ta Allah bauta kuma kada ta manzan Allah da biyayya sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutum da ka san shi a ban kasa ko mawaye a ƙarƙashin albarkan nubuwa manzan Allah yake. Ba dalilin da ka samu malaminka ko wani waliyinka Kana sai ka faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutum da kake gan cewa ina da waliyin da suna ganawa da manzan Allah kuma yana kawo sako daga Allah ba manzan Allah, akwai wanda suke cewa ma bai zai yiwu ba shi waliyinsa ma shi
Ya kasatan la
Suna shi dai an karbu daga Allah ba waliyinsa kafi ba manzan Allah.
Subhanallah.
Waɗannan mutanen zanadika ne. Ba wani wali a duk duniya na wanda manzan Allah ya san ma me yake yi. Abin da ya damu manzan Allah da wani waliyin wani, duk bayan Allah ne.
Na'am.
Wanda ya imani ga Allah ya saya kan takwa shine mutum.
Na'am.
Amma wani har zai zo yi da kafaɗa da manzan Allah, akwai tabewa da asara. Wani kake nufi ne ma mutum zai zo yana da wani wali ba ma ya fi lokacin zamanin manzan Allah ya zo yanzu yana faɗa cewa shi yana da matsayi kamar na manzan Allah. Wannan a ta asara da tabewa. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne za masa biya mutlaka. Duk malami, duk wanda zaka so shi ya samu aske ne don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas.
Kuma ka so manzan Allah fiye da kanka, kuma ka so iyalin manzan Allah, iyayenka ne, ka so sahabbai manzan Allah, ka so Qur'ani da Allah ya sauka da shi. Wannan shine lamin lafiya a jininka. Don ba za mu iya karanta sira manzan Allah sallallahu manzan Allah an san an haife shi Makka ne, kuma gida mai girma, kuma ya shekara 63 ya bar duniya, shekara 40 kafin a yi masa nubuwa, kuma daga baya shekara 23 ya bar duniya. Ya tanka tara shekara 63 kenan manzo Allah ya rayuwa. 23 duk ake so kuma masa Qur'ani yake shirya da al'ummansa, kuma ya sha wahala da bani Adam, kuma Allah ya gyara shi daga gidansa aka fara dawa. Shi Abu Lahab da shi da baban manzan Allah Abdullahi ubansu ɗaya.
Baffan annabi.
Papa, amma ba wanda ya wahar da manzan Allah kuma Abu Lahab da matansa. Shi da Allah ya nuna masa. Kakansa ina da 'ya'ya Abdul Muttalib, amma dukansu ba su musulunta ba. A wajen maza mutum biyu suka musulunta, shi na Hamza da Abbas. A wajen mata kuma ci uku ne, amma raji na gan guda biyu ne. Abin da aka yi kenan, gidan kenan. Sauraka aka wahar da manzana sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya riga ya gina wannan addini. To Allah Ubangiji sa in kana son zaman lafiya duniyan nan, duk malamin da kake gan girmansa, duk wanda kake gan girmansa, kar ka yi ka faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowaye shi sa Allah ya kawo ka'ida. Wannan ka'idan shine sira. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ce da su in suna riyawa suna so ni Allah, duk wanda yake riyawa yana so ni Allah, taimaka mai annabi biyayya. Qur'ani ne ke faɗa wannan. Saboda ka yan wani lokaci yayi ka yaudari mutum da wutansa da tunaninsa da fagircinsa, irin ga nuna cewa wani wali mai na yafewa. Na gan irin sarka yallan nan da ake kwaso su yan kwarkwatan nan, wani ya zo ya ɗauko shi aji ya ce da gan wani sha yafe maka. In yan fa wani na cika ji ne, mutane da suke cikin kwarkwata yayi wani nadi dan fa wani cika ji ne, zindiki ka yafe ma mutum, kewaye zaka yafe ma mutum. Manzo Allah koya mana addu'a ce, a cikin addu'a ce wallahi yakfir zunuba ila anta.
Tabbas.
A gaya wa Allah haka, ba wanda yake yafe zunubi shi Allah. Ka doki wani mutum mai kiwon dabbobi a kwarkwata ya zo ya zauna kujera ana ta cewa wanda ka gan shi an yafe maka, wani zana jikanci ne. To shan zuba da wannan tarkacen.
Wannan
don annabinka wanda ya ji alkarmi lauhi mafuz sallallahu alaihi wasallam shi ya koya ma addu'a, ya ce ka gaya wa Ubangijinka wallahi ya gafiru dhunuba illa anta. Ba wanda ke kankare zunubi bayansa shi Allah. Wannan shi sa Allah ina ce annabinsa sallallahu alaihi wasallam bayinsa sahabai in su yi kuskure ya ce annabi ka nemi masu gafara, bai ce annabi ya fi masu ba. In su yi maka kuskure kuma kai maka yafi masu na afuwa naka Amma wanda zai kakar masu zunubi in su saba ka yafi ka nemi masu gafara.
sosai.
Tabbas, tabbas.
Saka lokaci yayi a daina wani filosofa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi khatamul anbiya. Ba wanda zaka hada da shi a zama lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine annabi. Ka so shi fiye da iyayenka da 'ya'yanka da iyalinka da komai. Kuma ka yi abin da yake so, abin da ya zo da shi, shi na jina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma iyalinsa ba hada su da kowa.
Na'am.
Iyalinsa kuma su ne matansa, su ne first class, da 'ya'yansa da jikokinsa.
Na'am.
Waɗannan su ne annabi sallallahu alaihi, kuma da sahabinsa mutanta su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kake ga yana kin sahabi, to ba ji ne ke yi ba, zindiki ne wanda ke so ya rushe addini.
Na'am.
Don baya na aka tura sahaban labari ya ji, ka zo kana ta kafirta su, ba za ka zama mutum kirki ba, ba za ka zama mutum abin nan ba.
Mm. Mm.
Abin da sahaban suka yi, da kana da hankali an ce sai ridda, za ka yi kuka.
Gaskiya dai.
Eh, ka duba, ka doko sai na Bakar, tun manzo Allah yana kira bai wuce kwanaki ba ya zo ya musulunta, iki ta fama har zai ya bar duniya. Shi ka ci duk abin da ya yi da ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi, da auren da ya ma manzon Allah, da ce da dukiyansa, saura kwana uku manzo Allah zai bar duniya.
Ciyar da dukiyan shi akan da'awar manzon Allah. Mm.
Ya ce law kuntu muttakhiza khalilan la akhadhtu Ababakar khalila walakin hullat islam.
Abubakar. Allahu akbar.
Ya ce da ana ɗauko ba daɗi da na doke Abubakar.
Mm.
Ya ce ba cikin ku wanda na karu amfani rayuwansa da dukiyansa maka ba Abubakar. Yana ta kuka, shi kuma yana ce fadai na bi arwa ina ummu ahadna in kana iftada, da zam iya fansa da kanmu abu iyaye mu Abu Kuhafa da rayuwar mu kai rayu shi ka rayu.
Na'am. Mm. Sarki.
Sha waye gari kai kana da wani ƙungiya sunansa shi a kace Abubakar arne ne, kafiri ne, kai zaka shiga aljanna, Abubakar ba zai shiga ba. Me kai?
Subhanallah.
Allah kuma ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun wa huru inu ka amsal lulu'in maknun jaza'an bima kanu ya'malun maliki yawmiddin.
Ƙwarai. Ya'malun.
Aiki sha auna wani aiki kayi na Bakar. Ranar da manzo Allah zai bar duniya sallallahu alaihi wasallam, da ya yayi labiri shi na Bakar na sallah, shi ke gyan sallah.
Mm.
Da ya koma yar shi na Bakar na Aisha kan manzo Allah na ƙirjin na Aisha aka bar duniya.
Mm.
Aswaken da manzo Allah bai ci komai ba, aswaki na Abdurrahman ne.
Mm. Ɗan gidansa ne.
Yawon da duk gidan baki ɗaya Bakar mai ya mai gida baki ɗaya rayuwan manzo Allah nu gida Bakar yake.
Mm. Mm. Mm.
Ka zo ka ce arne ne. Yawo da ya hadu da yawunsa, yawun na Aisha ce, aswaki na Abdurrahman ne.
Mm.
Sai na Bakar shi ya sallah ɗakin na Aisha ka birne shi, ka ce arne ne. To kai me ka yi?
Subhanallah.
Yawa cici muta zanga-zanga bakin kaya.
Mm. Zanga-zanga.
Ai ka yi tuba mana, ka yi tuba, ka yi hankalin da gyahili, ka yi tuba, ka yi kuka.
Subhanallah.
In dai haka Allah yake cewa sai na Bakar zai shiga wuta, duk abin da ya yi Allah bai yafe masa ba, saboda tunaninka ya yi laifin da ba za a yafe maka ba. To kai wani aiki zaka yi Allah ba zai yafe maka ba? Kuma Allah arham rahimin, arham rahimin.
Gaskiya. Gaskiya abun nasu malam ɓata ne bayyananne.
Ai ai mala akramakan lawo, mutum ne fa te iki te kafirci fa, da zai mutu ya tara yaransa ya ce kaga na mutu ku ƙone ni,
Mm. Da son zuciya. Mm.
bai ma Allah komai ba. Allah ya tashe shi ya ce me yasa? Ya ce kai Allah na san kowa ya kai, in ka samu dama kai na ba zai yi ba.
Mm. Ina tsoron kar ka kama ni. Na'am.
Shi Allah ya fi masa. Abubakar Allah ba zai yafi masa ba. Abubakar da rayuwarsa baki ɗaya bai san komai shi Allah. Ke dan shi ka zo ka yi wannan. Yaushe na kuka shiga musulunci? Shi lokacin sai nan wuri aka shiga da kuwa musulunci. Ka zo ka ringa yi wannan addini kuma har ka samu mabiya. Ka tai tuci addini kake so. Wace addini kake so? Ku daina yaudar mutane, ku daina ma mutane kage da karya. Manzala sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun fi ƙarfin ku. A yi hankuri da su.
Gaskiya.
Wannan shi na jini kawai yaudare ku.
Na'am.
Kuma duk mutum da ya zo yana kamba ma wani waliyinsa ko waye ko malaminsa, billahi lazim kar ka kuskura ka hada shi da annabi ko sahabi.
Mm. Na'am. Mm.
Babu.
Na'am.
Kuma kowane irin malami ana ɗauka maganarsa ne inda ya dace da Qur'ani da hadisi.
Na'am.
Bai dace aje masa addu'a. Wannan shi na ji ne.
Na'am.
To saboda haka waɗannan shi da abin da muka yi satin da khulasa kenan.
Mm.
Za mu koma kuma abin da ake kira sallah.
Sallah, na'am.
Insha Allah.
To Allah ya kai mu insha Allah a filin fatawa na gaba sai mu duba abin da ake kira sallah. Wannan mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin malam, wai da gaske ne idan mutum ya zuba ruwa a bakinsa lokacin alwala ya kurkure, wannan kurkure bakin ya zama kafara na laifuffukan da ya aikata da baki, misali zagi, ƙarya ko cin naman mutane?
A'a, za mu zo kansa, amma kuma akwai zunuban da shi da tuba.
Na'am.
Akwai zunuban shi da tuba, kaba'ir. Amma ƙananan zunubai ana zuba da su. Za mu zo kan alwala da martabansa.
Na'am. Na'am. Mai tambaya ta gaba kamar ya turo ta satin can, ban san ko bai samu gani ba, yake cewa malam, mutum ne ya yi noma, amfanin ya nuna kamar masara, kafin ya fidda zakka sai yake dan ɗebowa ana ɗan ci a gida.
E, ba laifi.
Na'am.
Amma ya ringa aunawa, ya inda ya dukko irin da wanda zai kai gida shi auna.
Na'am.
Dai bahu ne ko buhu ne ko kuwa abin nan ne, abin nan In kwano ya kai 10 shi ya ɗauki ɗaya ba Allah.
kwano.
Ya diba 10 shi ba Allah ɗaya.
Na'am. To yayi. Ai wa masu kallo, kusan za mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin fatawa ku yi tambayoyinku. Lambar da za ku same mu ga ta nan a gaban akwatin talabijin, 002349028888835. Sai mun ji daga gare ku. Ina ganin kamar wayar farko ta fara shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To daga wani gari, sannan mece ce tambayar ku ta fatawa?
Malam Umar, ina wuni?
Lafiya kalau, an wuni lafiya.
Ina gajiya, ya
Na gaji, alhamdulillah da godiya.
Masha Allah, ni ina ƙaunar wannan tasha.
To alhamdulillah, muna godiya sosai da ƙaunar da ake mata shi.
Ina jinjina gare ku sosai.
Ta mun gode sosai.
Allah ya kare taimako.
Amin, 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 amin.
Ina kuma gaida malam.
To malam yana amsawa.
Allah ba da ladan umur da
Malam yana amsawa. To mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. To ina ganin la'alla jinjina ne da fatan alheri, amma kafin wata tambaya ta shigo bari mu duba wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin. Malam, ni ne aka ce mun, ni ne ana ce mun Suffin ne sunana, amma ni ban da niyyar yin amfani da wannan suna. To shine nake so malam ya bani shawara, zan iya canzawa in yi amfani da wani sunan? To ina ganin ga waya ta shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, barka.
Malam, ina da tambaya malam.
To bismillah.
Wani bawan Allah ne mana wani laifi kamar matsayin kamar kaji ne. Kuma ban yi ba.
Na'am Malam Abdullahi.
To kasantuwar ɓacin rai sai na nuna cewa to ko mutuwa za yi ba zan yafe mai ba.
Na'am.
Da ce ba zan yafe mai ba har abada.
Subhanallah.
To kuma yau da gobe cikin Allah sai kuma Allah ya mai cikawa.
Allah, subhanallah.
Sai tausayi ya kama ni. To kuma lokacin da na ce ba zan yafe mai ba, har rantsuwa ne na ce ko mutuwa za yi ko ma wuta za a sashi ba zan yafe ba har abada.
Subhanallah.
Kasantuwar kagen da ya man ban yi ba. Cikin ɓacin rai ne magana. To kuma bayan ya rasu sai tausayi ya kama ni. To ya kamata yanzu kuma ina buƙato in yafe mai. To me ke shawarar malam, ya kamata in yi kenan? To sai na yi kafara kenan in zan yafe mai ko haka zan iya yafe mai?
To insha Allah za ka ji wani hukunci ne zai hau kan wannan in Allah ya yarda. Allah ya saka da alheri kuma.
To alhamdulillah, saboda na ji tausayin shi ne sosai.
Na'am, tambayar ta hito.
An gaya ma an ce ya rasu, to ni tausayin shi ya kama ni kuma ni na tuna da abin da ya faru tsakanina da shi.
Na'am. To insha Allah.
Kuma domin Allah abin da ya ban kage ne ya mani kuma ni na san ban yi ba.
Na'am. To insha Allah za ka ji amsar da malam zai bayar.
To na gode ƙwarai. Ina gode malam da lafiya.
Amin, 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 amin. To ina ganin malam, kafin wata wayar ta shigo bari mu fara taba dan maudu'in nashi yana buƙatan jawabi shi ma sosai. Abdullahi da alama daga jihar Katsina yake cewa wani ne ya mishi kage, sai ya yi alkawari har da ma rantsuwa cewa ko mutuwa mutumin nan ya ba zai yafe mai ba, amma da lokacin da ya ji labarin mutumin ya rasu kuma sai zuciyar ta canza. Ya zai yi?
Babu shakka malam, Ba abin da ke da ciwo a duniya na kuma mutum maka kage. Abin da baka yi ba, abin da baka sani ba. Mutum izo ya maka kage ce ka yi shi, wannan haɗari ne.
Ba daɗi.
Buktan ne. To amma siffar mutane kirki wanda ranar tashin kiyama lada za a ba su ba ma'auni shine masu afuwa. Shi sa kake gani da'ima Kur'ani na ba da umarni a ringa afuwa. Wanda Allah ya bashi sifa afuwa, to ya huta duniya da lahira. Kuma tashin kiyama Allah zai masa afuwa nasa wanda ya fi nasa. Saboda aka kai kokar ka yafi ma dan wanka kuma me ma shi ka yi kafara. Farko ka yafi masa tuku, shi kuma ka yi kokar ka gan cewa ka yi kafara, saboda rantsuwan da ka yi, ka yi shi na kan abin da aka yi ma. To tun da ka janye shi ka abin nan.
To malam, in mun an soya za mu dawo akan kafaran ya ake yin ta insha Allah. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV. To ina ganin la'alla za mu jinkirta wannan waya, sannan kuma lokaci ya kai mu da ya kamata a ce mun je hutun rabin lokaci. Insha Allah malam, idan muka dawo za mu dora, la'alla shi mai tambayan kanshi zai so a faɗa mai to ya ake yin ita kafarar rantsuwa, amma sai bayan mun dawo. Yawa masu kallo, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci ne shi da muke kawo muku. Idan mun dawo insha Allah za mu ɗora, za kuma mu sake buɗe muku layi domin shigowa ku yi tambayoyinku, sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske